Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu fara, ko kuma ce za mu ci gaba da ga inda muka tsaya, za mu shiga module 2. MB components, that's motherboard components and PC architectures. So bari mu buɗe wannan folder. So first thing da mu yi shine za mu fara yin magana akan important component of a laptop, that's internal. So za mu buɗe wannan file ɗin. So okay, both internal and external, wato internal, external. So structure of a laptop. So ba sai mun tsaya muna karatun wannan ɗin ba, theory nan ba, zai ɓata mana lokaci, zai sa bidiyon ya tsayi. So abubuwan da laptop ya kunsa, physical ones, wato wanda ake ganin su da ido, akwai camera, akwai screen, akwai keyboard, akwai touchpad, wato wurin mouse ɗin kenan, shine wannan touchpad. So then next one akwai optical reader, which is ana ce mashi DVD ROM ko CD-ROM drive. So ana inda ake sa CD ko DVD, ko in ka dama kai kallon ka dama ka copying files da shi, even though laptops ɗin yanzu na zamani ba sa zuwa da shi, an cire shi. So then sai abu na gaba, other external elements ko components, akwai charger, which is mostly 19 volts. Akwai USB, universal serial bus, wato inda za ka yi plugging ɗin flash ɗinka ko wayanka. Akwai HDMI, HDMI kuma inda ka plugging ɗin TV ka ko projector da sauransu, saboda ka yi kallo ko kuma screen, wato screen ɗin ya koma can kana kallon abin da yake cikin kwamfutan ka a can. Then akwai VGA, video graphic array, shi ma ana connecting ɗin monitor, projector da sauransu. Then sai akwai SD port, which is secure disk port, secure digital. Shi kuma wanda ake sa card reader ne, wanda za ka sa memory card ɗinka in ka ciro daga wayanka ko daga kamera, so za ka sa ka kwashe abin da yake ciki. Then akwai ethernet port, wato wannan port ɗin da shi ake amfani wurin connecting computer ka zuwa wani computer ko kuma zuwa internet in kana da internet connection, da wannan port ɗin ake amfani. So shi ma is part of, yana zuwa jikin kusan kowane computer. Then sai abu na gaba akwai battery, kusan kowace laptop tana da battery. So wannan ma ba sai mun dogon bayani ba. Then akwai audio port, microphone. So wannan da wannan symbol ɗin da yake nan na earphone kenan, wannan kuma na microphone. So gurin da wasu kwamfuta ga rami guda ɗaya ke zuwa da shi, wasu kuma biyu, wasu uku, it depends da irin kwamfutan da ka saya, wato ya dangana da irin kwamfutan da ka saya. Sai internal elements na kwamfuta, wato abubuwan da suke cikin laptop kenan. Abu na farko, wato anan mun ɗauko manyan abubuwa ne masu muhimmanci wanda za mu yi magana a kansu. Abu na farko akwai motherboard. So wannan shine misalin motherboard ɗin da yake cikin kwamfutan ka, wanda a jikin motherboard ɗin a nan ne akwai gurin connecting su battery, su keyboard, su hard disk, kusan komai da yake jikin kwamfuta dole sai an zo an haɗa shi, ko kuma ce yana haɗe da jikin motherboard. So in babu wannan motherboard, babu kwamfuta. Za mu zo mu yi bayani akan motherboard, wanda shine ma major abin da ma za mu concentrate yadda ake gyaran shi in ya lalace. So a nan gaba sauran modules ɗin za mu ci gaba. So sai abu na gaba akwai processor, which is ana ce mishi microprocessor. Another name, wato ɗayan sunan kuma ana ce mishi CPU, shine wato central processing unit ɗin. So even though wannan na desktop ne na ɗauko hoton shi na saka, amma na wannan motherboard ɗin shi ga CPU shi a nan wurin. So dai za mu yi bayani nan gaba ma, akwai bidiyon zan yi na musamman wanda za mu nuna bambancin tsakanin CPU da kowane irin CPU, da su i series da wanda ba i series ba, duk za mu gane bambancin su. So sai abu na gaba akwai chipset. Chipset ɗin nan akwai South Bridge, akwai North Bridge. Su ma za mu zo mu yi bidiyo na musamman a kansu, ko kuma na ga a bidiyo na gaba ma za mu yi magana akan chipset ko graphic chips, even though wannan graphic ne. So za mu zo mu yi magana a nan gaba a kan shi. Sai abu na gaba akwai cooling system. So cooling system abu ne guda biyu a haɗe, shi sa ake kiransu wato cooling system. Abu guda biyu shine akwai fanka daga nan zuwa nan, wannan baƙin shine fankan. Then sai kuma wannan abun kamar ƙarfe, amma ba ƙarfe ba ne, aluminium ne. Aluminium ne da brass a haɗe. So shine aka haɗa su biyu suka zama wato cooling system. Sunan su, general name ɗinsu kenan, wato sunan su a dunƙule.
Ana ce musu cooling system. So fan plus heat sink shine cooling system. Shi fankan yana hura iska ne zuwa jikin shi wannan heat sink ɗin. Shi kuma heat sink ɗin an ɗora shi ne akan processor, wato CPU mu. So saboda CPU yana yin zafi, shi sa aka yi mishi wannan dabara. Shi fankan yana hura wannan, wannan yana yin sanyi, kuma wannan yana kan processor, yana sa processor yayi sanyi. So yana da muhimmanci sosai a jikin kwamfuta. Shi sa wani lokaci idan fankan nan baya yi, idan kwamfutan ka ta yi zafi, idan ta yi zafi za ka ga ta ɗauke. Wani ma zai iya ɓata CPU, wani kuma ya ɓata wani abu daga jikin motherboard ɗin. So shi sa in ka ga fankan kwamfutan ka ba ta yi, ya kamata ka yi sauri ka kai gurin mai gyara ya gyara maka. So sai abu na gaba da za mu yi magana akai shine RAM, wato memory, random access memory. Wannan shine RAM ɗin kwamfuta na laptop kenan, ba na desktop ba. So most videos ɗin da muke yi muna magana ne akan laptop, amma at times akwai videos ɗin za mu zo mu yi magana akan components ɗin wato desktop. So sai abu na gaba akwai Wi-Fi, which is wireless fidelity. Wi-Fi kuma shi yake connecting ɗin kwamfutan ka zuwa internet, wato wireless connection. So in dai kwamfutan ka ba ta da wireless card ko kuma babu driver ɗin, so za ka ga ba za ka iya connecting ɗin ta zuwa internet, a misali da hotspot ɗin wayanka ko kuma da gurin da akwai network na wireless wanda za ka connecting ka yi browsing. So shi ma yana da muhimmanci sosai a jikin kwamfuta. Sai abu na gaba akwai hard disk, akwai SSD. Even though wannan ana ce mashi HDD, wato hard disk drive, SSD kuma solid state drive. So akwai ɗan bambanci tsakaninsu. Shi HDD yana amfani da disk ne a ciki, magnetic disk, yana amfani da wannan wani faifai ne na disk a ciki wanda yanzu ya zama kamar tsohon yayi, ba a cika amfani da shi ba. While shi kuma wannan SSD yana amfani da microchip ne, wato kaman technology da aka yi amfani da shi gurin ƙirƙiro flash drive, yadda ake storing abubuwa. Wannan chip ɗin, wato wannan ICs ɗin, su ne ake amfani da su gurin storing data a kai. So amma yana da advantage, yana da disadvantage. Shi ma wannan yana da advantage, yana da disadvantage. So advantage ɗin amfani da shi HDD, wato hard disk drive, shine shi hard disk drive idan ya lalace za ka iya buɗe shi ka samo wani hard disk mai kyau, sai ka ciro faifan disk ɗin da yake tara wannan ɗinka, files ɗinka a ciki, sai ka mai da shi zuwa wancan hard disk mai kyau ɗin. So ka mai da shi, za ka zo a yi amfani da shi kuma ya yi aiki, ka dawo da documents ɗinka. So shi kuma SSD gaskiya a sau da yawa yawanci in ya lalace, da yawan mutane suna losing document ɗinsu, saboda yawanci gaskiya ana ba a ma gyaran shi ma. Yawanci in microchip ɗin ya lalace, ya lalace, sai dai ko a yadda hard disk ɗin bai da amfani. So sai advantage ɗin da wannan yake da shi over wannan, wato shi SSD, advantage ɗin da yake da shi over HDD shine shi wannan baya zafi kuma bayi da nauyi, baya cin space, sannan kuma baya shan wuta kamar yadda wannan yake shan wuta, sannan kuma yana da sauri sosai, ya fi wannan sauri. A misali idan za ka copy file daga cikin wannan HDD ɗin, idan zai ɗauki minti 15 ne, wannan a minti 5 zai ɗiba maka ya samu ya kwafa maka files ɗin. So abubuwa kaɗan da zan yi bayani kenan akan bambancin hard disk da kuma SSD. So za mu tsaya da bidiyon nan a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.